Ka yi haƙuri Nura, da wata manufa ka ɗauka. Domin na ga hotunanta a cikin laptop ɗinka a inda bai kamata a ce ni na gansu ba. Saboda irin killacewar da aka yi musu, an musu killacewa ne ta musamman.
Na ji ka ga hotunan Kairat a system ɗina, kuma na ɗauki lambar ta a wayarka. Duk ba ƙarya ba ne. Na san na ɗauka. Amma wannan har sun kai dalilin da za ka zarge ni a kanta?
Look Nura, ni kawai na gani ne kuma na tambaya, ina buƙatar in sani. Saboda ban san in yi saurin yanke hukunci bisa zargi ko akan abin da bai dace ba. Shi yasa na gaya maka.
Gaskiya ne na kira Kairat. Amma ni ba na kira ta da wata manufa ba ne. Saboda dan na ɗauki lambar wacce za ka aura a matsayinka na aminina, abokina, ai ba wani abu ba ne.
Gaskiya ne. Idan har da kyakkyawan niyya ba wani abu ba ne ba, ba laifi ba ne.
Na ji daɗi da ka faɗi haka, kuma da kyakkyawar manufar na ɗauka, domin ka san halina. Gaskiya ne na adana hotunanta a cikin laptop ɗina. Amma akwai abin da zan yi da su.
Akwai abin da za ka yi da su? Me kenan?
Burin masoyi. Na tuno haɗuwa ta da ke, sai in ji sanyi. Na tuno rabuwa ta da ke, sai in ji haushi. Na tuno haɗuwa ta da ke, sai in ji sanyi. Na tuno rabuwa ta da ke, sai in ji haushi. Na tuno haɗuwa ta da ke, sai in ji sanyi. Na tuno rabuwa ta da ke, sai in ji haushi. Ta ya zan gyara rayuwa domin na sami dacewa? Ga abin da nake ƙauna. Ta ya zan gyara rayuwa domin na sami dacewa? Ga abin da nake ƙauna. Ta ya zan gyara rayuwa domin na sami dacewa? Ga abin da nake ƙauna.
Na so in yi surprising ɗinka ne ranar da za a engage ɗinku. Ina so in yi muku kyauta ta musamman da shi wanda zan kawo ma na san dole za ka yi mamaki. Shi ne dalilin da na ɗau wayarka na tura hotuna in adana su.
Well, kuma wannan ma wani abu ne. Kuma in dai shine manufarka sai dai in baka haƙuri. But ka san ina son Kairat. Ina son ta sosai. Ya kamata a ce duk abin da zai je ya dawo, duk wata alaƙar wani da Kairat ya kamata in sa idanuna a ciki.
Kai ma haba, ya kake zaƙewa akan haka ne? Me haka? Yanzu shikenan dan kana son ta kowane namiji ma a duniya son ta yake?
Ka gane, Kairat kyakkyawa ce. Kuma Kairat tana da kyawawan halaye da ɗabi'un da dukkanin wani namiji in ya riga ya samu damar da zai kasance tare da ita zai iya jarraba sa'arsa.
A'a. To, Allah, Kairat kyakkyawa ce, tana da kyan ɗabi'a. Shi yasa kake tunanin kowa ma, kowane namiji a duniya zai so ta?
Ba za ka gane ba ne Nura, wallahi ina son Kairat. So duk wani abu da na ga zai shiga tsakanina da ita, walau mutum walau ko menene, ina ƙoƙarin ga cewa na kawar da shi. Shine kawai.
To, haka dai ka ce, amma dai ya kamata ka rage zargi, saboda shi zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya.
Haka ne, zato zunubi ko da ya kasance gaskiya, amma ya kamata ka gane shi fa saka tsaro a hanyar da take mara kyau shi ke kawo mutanen banza su kauce su koma inda bai dace da su ba.
To, ni dai zan baka shawara a matsayinka na amini na. Tabbas Kairat tana da kyau kamar yadda kake faɗa.
Haka.
Amma ka fi kowa sanin wacce nake tare da ita ta fi Kairat komai. A to ka sani, amma ni kaga bana irin wannan baƙin kishin akai har in zo ina zargin waɗanda nake tare da su.
Malam Nura, daidan wani fakarkatan wani.
Ai,
Ita dama kalmar soyayya ɗaya ce. Abin da ya burge ka a ranka kaga ya burge ka ya ɗarsu a zuciyarka shine so.
kuma har sai ya zo ya taɓa imanin ka ka fara zargin makusantanka.
To ai imani a soyayya manta shi ake a baya.
Ashe za ka manta Allah.
Ai imanin Ubangiji daban, imanin soyayya daban. Imanin soyayya zuciya ce, imanin Ubangiji bauta ce da ɗabi'a.
To ai gaskiya ba zan ɓoye ma ba. Kawai ina buɗe ma haƙora ne, amma abin da kai mun ban ji daɗi ba. Don haka kar ka ƙara mun maganar ta, sannan kuma ko bikinku ya tashi kar ka neme ni. Shine kawai magana.
Bai ma daɗi ba?
A ni kawai ka ce kawai ni ba ruwana da maganar ta.
To ka yi haƙuri, ba zai sake faruwa ba.
Ba zan haƙura ba.
Ka sa duka.
Hello mama, hello. Mama, ya mai jikin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anti ta rasu.
Amma ya kuka yi da matar Sadam?
Na je har gida na faɗa mata, kuma ma har hoton Zainab sai da na tura mata.
To amma wani mataki kike ganin za ta ɗauka akan lamarin?
Kowane irin mataki za ta iya ɗauka domin gaskiya tana da kishi.
Ya kamata ki taimaka mata. Saboda yarinyar shi uma ce, za ta iya yin duk abin da ta yi ta ga ta raba su da Sadam.
Babu abin da ban gaya mata ba, don na san yanzu tana nan tana ta shirye-shirye yadda za ta tunkari abu.
Allah ba da sa'a. Mu je. Sai wannan nake ganin kaman idan da za a samu dama.
Hello, ya Salam.
Nasir, kana ina ne?
A ganna a cikin mota ina tafiya shagon Kamal.
To idan ka kammala abin da kake, ka zo ka same ni ina gida.
Ok, to ko in fara biyowa ta nan idan muka gama in yaso sai in wuce can wajen nashi.
A'a, kar ka damu, ka gama abin da kake. Idan ka kammala sai ka zo ka same ni ina gida, ba abin gaggawa ba ne.
Ok, to shikenan sai na zo ka.
Yawa.
Ka gaya mishi cewa za ka yi tafiya ne?
Na fi so sai ya zo tukuna sai mu magana, ai ba abin gaggawa ba ne. Ina kofi ɗin da na ce ki kawo min?
Ka yi haƙuri, saura kaɗan yi boiling sai in kawo maka.
To.
Allahu akbar, Allah ya ji kanta. Allah ya mata rahama. Eh, bari idan Nasir ya zo sai mu zo sai mu yi maku ta'aziyya. Ok, to ba matsala insha Allah. Yau to ga nan ma ya zo. Ba damuwa. Allah ya ji kanta.
Ah, ya lafiya?
Wallahi Basira ce muka yi waya da ita yanzu, yayarta ce Allah ya marasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ta a nan garin take ne?
A nan garin take, ta ce min a Hausawa ne.
Allah sarki. Ai to ina ganin ya kamata in ba wani abin da kake kan mu je mu musu gaisuwa ko?
Eh, ni ma abin da na ce mata kenan, amma bari yaran nan su dawo daga sun fita, bari su ƙara so sai mu rufe sai mu je mu mata ta'aziya.
Okay.
Zauna ga guri nan. Dama kaya ne nake gyara ta kira ni.
Amma anti, kina kallon madubi kuwa?
Idan na kalli madubi me zan gani kuma?
Anti, kin rame da yawa fa. Duk wanda ya san ki yana kallon ki, ya san kin canza, ba haka kike ba.
Amma kuma duk wanda ya sani ba wanda ya gaya min na rame sai ke ba?
Ba a dai samu wanda ya gaya mikin ba ne ba. Amma duk wanda ya san ki na tabbata yana ganin ki ya san kin canza kin rame.
Yau da kullum kenan. Dama wata rana ai dole za mu canza. Ko ke ma ai da ba haka kike ba, ko ba haka ba?
Amma dai anti, ina ganin kawai akwai damuwar da kike sa ma ranki ne. Kuma bai kamata a ce kina ajiye ma ranki wani damuwan da zai dame ki ba. Ya kamata duk abin da ya faru ya wuce, ki bar shi kawai, ya riga da ya wuce.
Ki kuma da yake baki da aiki sai bin diddigin halin da nake ciki, shine har kika gane akwai abin da yake damu.
Ba haka ba ne anti, na fi kowa sanin ki, kuma na fi kowa zama da ke. Dole duk abin da yake damun ki zan fahimce shi.
Haka ne, tunda kin fahimci akwai abin da yake damuwa, sai ki taya ni da addu'a.
Kullum aiki na kenan anti.
Ki tashi ki je ki ɗora girki, mama ta kusa shigowa.
Shikenan anti.
Allah kenan. Kairat. Allah ya rubuto ya tsara wani ba zai taɓa auren matar wani ba. Yanzu abokina Salim watansa 2 kenan da mutuwa.
Haka ne, ka san ita mutuwa dole ce, kuma dukkan mai rai dole sai ya mutu.
Wai yanzu yau ni ne aurena da ke bai rage saura sati 2 ba, ko in ce bai wuce saura sati 2 ba. Haka Allah ya shirya, haka ya tsara. Allah ya yi dai ni zan aure ki.
Shi Allah idan ya ikonsa ba wanda ya isa ya canja. Wannan ikonsa ne shi kaɗai.
Shikenan, Allah ya nuna mana.
Kina nan hakima kin hakimce kin ɗauki waya kina ta faman latsa-latsa ko?
Tunanin me zan yi?
Me zaki? Ba ki da abin yi kenan? Kicin ɗina kaca-kaca. Ko ina duk da take ce min wai me zaki?
Mama, wallahi yau kasala nake ji.
Dama idan yaro ya soki wuya haka yake cewa kasala nake ji. Kin ga ko tsoron da nake muku? Wallahi tala kurfa wa kanku asiri. So kuke wai a haka za mu tattara ku mu kai ku gidan miji ba abin da kuka iya ne?
Kai mama, to yanzu nan wani aiki ne ba mu iya ba?
Me kika iya? Na garan nan dambun shinkafa da nace ai mun kwakkwaba min shi aka kawo min shi sai zubarwa na yi.
To ai Hajiya ke ce idan kika samu abinci sai ki dinga saka mu mai wahala. Ga abubuwa masu sauƙi irin su white rice ga kunun gyaɗa mama, sai ki ce mu yi irin shi mana.
White rice, kunu. Saboda su suka fi sauƙi.
A'a.
Wallahi kirfa wa kanki asiri dan kika haɗu da miji mai tsirfa. A rana a take zai sake ki girka abinci kala biyar sai in ga kuma lokacin ya zaki.
To ai mama idan na kasa sai ya zo mu je kicin ɗin mu dafa tare shi ma ya ji me muke ji.
Allah dai ya shirya. Wato yaran nan ba abin da kuka sani wallahi sai ƙiuya. Aje wayan nan, aje shi. Tashi maza ki je ki samu mamilos. Ku je ku zauna ku gyare min kicin ɗin nan, ku share shi ku goge shi. Ta. Motsi ma ba kya sanyi, sai dai a ci a kwanta. Gidan wani za ku je dai.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Ina wuni? Ina wuni Nasir?
Ya gajiya? Ya ƙarin haƙuri.
Haƙuri sai ma'aiki.
Allah ya ji kanta.
Amin ya Allah.
Allah ya mata rahama.
Allah ya gafarta mata Basira.
Amin ya Allah. Amin ya Allah Nasir.
An daɗe da kai ta ne?
Eh, an kai ta tun safe.
To, Basira, rayuwa ta duniya duk mutum mamaci ne, duk mai rai mamaci ne, sai an yi haƙuri.
Haka ne. Amma dalilin kuka na ba iya akan rasuwar anti ba ne. Akwai abin da nake yi wa kuka.
To, kukan me kike in ba na wannan ba?
Duk da yake ba yanzu ya kamata mu tattauna wannan maganar ba. Amma ya zama dole na faɗa maka domin abin yana damuna a raina.
Kamal, ko in ɗan baku guri ne don na ga maganar taku kamar tana buƙatar sirri.
A'a Nasir, ba sai ka ba mu guri ba. Maganar ba wai na wasu sirri ba ne.
Ina jinki.
Mijin yayata yana da matuƙar muhimmanci a idon ummana. Na san da zaran an share makoki za su umarce shi da ya zo ya neme ni domin na maye gurbin antina. Tunda ni kaɗai ce 'ya macen da ta rage a gabanta ba tare da aure ba.
Amma me yasa kike wannan tunanin duk da alhali baki ji magana a bakin wani ba?
Abu ne wanda na tabbatar hakan ne zai faru. Kuma kana nan za ka ga me za su yanke.
Idan kika ce ba kya son shi ba.
Gidanmu ba irin wannan gidajen ba ne da ake ba wa mutum dama ko shawara kafin a yanke hukunci. Umarni kawai ake ba mu kuma dole ne mu bi ko muna so ko ba ma so.
Ok, ni a gani na wannan tunanin da kike kin yi saurin yanke ƙauna. Ba lallai abin da kike tunani shi zai yiwu ba. Mu jira kawai mu zura ido mu ga me zai faru.
Lokacin da mama ta faɗa min rasuwar anti, babu abin da hankali na ya fara zuwa sai wannan maganar. Tun daga lokacin da wannan rasuwar ya kasance, ina cikin tashin hankali saboda na san abin da zai biyo baya kenan.
So yanzu ni dai abin da zan ce mu jira mu gani lokacin da za mu yi wannan maganar da saura.
To ni ba dai abin da nake gani kenan. Kamar kamata yayi a ɗan jira zuwa lokacin da za a yi maganar. Yanzu dai abin da ya kamata mu shiga gidan mu yi musu gaisuwa ko?
To shi kenan, babu damuwa. Mu je.
Mu je.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawwa. Hajiya, lafiya duk ba ki samu guri ki zauna ba kike ta kaiwa da rawa?
Lafiya lau. Kawai ban jin zaman ne.
To amma in dai lafiya lau ɗin ya kamata a ce ki zauna.
Kai dai da kake so ka zauna ga guri nan ka zauna.
To Allah ya sauke, ba damuwa. Ni zan shiga daga ciki.
Nasir, na kira ka ne saboda in gaya ma cewa wata tafiya ce ta taso min a Fajajan.
Na'am.
Idan na tafi kuma zan yi wajen kwana 8 kafin in dawo.
Ok, wani abu ne ya taso na gaggawa kenan.
Wallahi in gaya ma, ka san kamfanin namu haka yake. Da zarar aiki ya taso lokaci guda sai a yi muku magana. Yanzu wani samina ne za mu je aka taso mu a Fajajan. To shi yasa na ce to bari in zo maka magana saboda gobe ka fito da wuri sai ka kai ni.
To Allah ya ba da sa'a yaya. Da wuri za ka fita kenan?
A da wuri zan fita sai ka yi sammako gaskiya saboda kan misin jirgin.
Ok. To, insha Allah, Allah ya kai mu.
Sannan kuma ga gidan nan dai sai ka riƙa kula tunda bana nan. In ka ɗan samu lokaci ka dinga ƙoƙari kana zagayowa ka ɗan ga halin da suke ciki, ɗan abin da a taimaka musu a taimaka musu.
Ba matsala insha Allah. Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Hello, waye ne?
To amma ke ya za a yi ki ɗagawa ba ki duba ba?
Ka yi haƙuri Hafiz, bacci nake yi ne, muryarka kawai na ji na ɗauka.
Bacci kuma tun yanzu?
Wallahi a gajiye na dawo gida, shi yasa ina shigowa na kwanta.
To ya kamata dai ki tashi mu yi magana domin tana da mahimmanci.
Idan maganar aiki ne kawai ka faɗa min ina jin ka, bayan na tashi wani aiki ya taso ne?
Ko ɗaya, babu wani aiki da ya taso.
To wace magana kake so mu yi Hafiz?
Kin san maganar da zan yi miki saboda ba sabuwar magana ba ce.
Hafiz kenan, ni da kai ba yara ba ne, sannan duk mun mallaki hankalinmu. Me yasa kake so mu yi abu kamar na shirme?
Soyayya ba shirme ba ce Zainab.
Shirme ce mana, idan ɗaya baya so ba sai a haƙura ba?
Amma me yasa ba kya so na Zainab? Me na rasa?
Babu abin da ka rasa Hafiz. Soyayyar ce kaɗai ka rasa a zuciyata. Hafiz, kuma ba ni nake dasa ta ba fa. Ka roƙi wanda yake dasa soyayya a zuciyar mutane, in dai har ya dasa soyayyarka a zuciyata, to zan karɓe ka.
Shikenan, ba komai Zainab. Amma kafin in roƙa a amsa mun, ina so shaƙuwar mu tafi haka. Ina so mu zama abokai sosai.
Ni ban yadda akwai wata abokantaka tsakanin namiji da mace ba. Soyayya kaɗai na iya, ban iya abokantaka ba. Don Allah ka yi haƙuri.
Ba komai, na fahimce ki Zainab.
Shikenan, ni zan kashe wayata, sai an jima.
Burin masoyi.
Kin san mamaki nake yi? Kwana biyu sun daina sa ci gaban tarkon ƙauna, ko baki kula ba?
To ai kin san ni ba kallo na cika yi ba.
A ai ni baya wuce. Wallahi ne mamaki, ko me yasa?
Kai,
Me ya faru?
waye wannan? Ya sa min airtime har na 50,000.
50,000 fa kika ce. Haba.
Wallahi kin ga.
Wai da gaske? Eh? Da gaske ke 50,000 ne fa. Amma kowa ya sa miki kuɗin da ya shawara da ke ai da a bank account ɗinki zai sa miki. At least kuɗin zai miki amfani.
To amma waye wannan?
Ke ma dai. To waye zai sa miki in ba saurayinki ba?
Ba Salim ba ne, saboda baya daga cikin kyautar Salim sa katin waya.
To ke da ba kya kula kowa in ba Salim ba, wa ke tunanin zai sa miki kuɗi mai yawa haka?
To ni ma abin da nake so in sani kenan.
A'a, to ki kira shi ki tambaye shi.
Ba na so in kira shi ya ce min ba shi ba ne. Kin ga zan sa shi a damuwa saboda yana matuƙar sona.
Gaskiya ne. Tunda baki san waye ba Hajiya, kin ragargaji kuɗinki, ai ba roƙa kika yi ba, kyauta aka baki.
Amma gaskiya abin nan ya ɗaure min kai. Akwai wanda nake zargi, amma kuma Allah ya sa dai ba shi ba ne.
Waye?
To ni kaina fa ban gasgata shi ba. Shi ne kuma ke so in faɗa miki?
A'a. To laifi ne dan na san waye? Akwai matsala ne?
Akwai matsala mana, gagaruma kuwa.
To Allah ya rufa asiri.
To, yaya ni zan tafi.
To kada kai nauyin bacci. Ka fito da wuri ka zo ka kai ni, ka ji ko?
Ok, insha Allah.
Yawwa.
A'a, ki raka ni ina kuma sai ka ce wani bako.
Baƙo ne kai mana, tunda tafiya za ka yi dukan mu a nan za ka bar mu.
To ai ke ma ba a nan ɗin zaki zauna ba, zaki dawo gida ki same ni.
Ke ma dai kya gaya mishi.
Kunga, Allah ba ku haƙuri. Ni ba bakon zafi ba ne. Yanzu nan zan wuce amma gobe ko ƙiyata ba ku gani.
Kai ka isa?
Za ku gani ai, za ku ce na gaya muku ba sai kun gani ma kafin ku kore ni ba.
Burin masoyiya, burin masoyi.
Kai, kura uba. Yaushe aka kai wannan zarran da za ka iya ɗaga hannu kamare ni ne?
To bari in gaya maka ji. Wallahi kaɗan ma ka gani idan baka fita a gidan nan ba kuma za ka fuskanci abin da ya fi haka a wajena.
What?